Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, kuma cikakkun labaran duniyar. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce jami'an Amurka suna tuntubar juna da 'yan tawayen Siriya da suka jagoranci hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad, amma Amurka da sauran ƙasashe suka ayyana su a zaman ƙungiyar ta'addanci ta ƙasashen waje. Blinken shine jami'in Amurka na farko da ya tabbatar da dangantaka tsakanin gwamnatin Biden da ƙungiyar ta Hayat Tahrir al-Sham, ko kuma HTS a taƙaice. Ƙungiyar ta hamɓarar da al-Assad daga mulki a ƙarshen makon da ya gabata. Blinken ya kai ziyara a ƙasar Jordan don gudanar da tarukan tattaunawa a ranar Asabar. Bai ba da cikakkun bayanai kan alaƙa da ƙungiyar ba, amma ya ce tana da muhimmanci ga Amurka wajen isar da saƙonni ga ƙungiyar game da yadda take gudanar da ayyukanta da kuma yadda take shirin tafiyar da harkokin mulki a lokacin kafa gwamnati. Gidan talabijin na ABC News ya amince da ba da kuɗi dala miliyan 15 ga ɗakin karatu na zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na fadar shugaban ƙasa domin sasanta wata shari'a kan kalaman da George Stephanopoulos ya yi a talabijin da suka shafi ƙarar da mawallafiya E. Jean Carroll ta shigar kan Trump, kamar yadda wata takardar bayanin kotu ta bayyana a jiya Asabar. Ƙarar, wadda aka shigar a ranar 19 ga watan Maris a kotun gunduma ta Amurka da ke kudancin Florida, ta zargi Stephanopoulos da yin waɗannan kalamai da mummunar manufa da kaucewa gaskiya. Sanarwar ta ce an yada kalaman ga wasu ɓangarori na daban kuma an yi ta sake maimaita su. Mai magana da yawon gidan talabijin din na ABC News ya faɗa wata sanarwa cewa mun yi farin ciki da cewa ɓangarorin sun cimma yarjejeniya don yin watsi da ƙara kan sharuɗan da aka gindaya a kotu. Ƙarar ta ambato wata hira da aka yi da 'yar majalisar wakilan Amurka Nancy Mace a ranar 10 ga watan Maris, 'yar jam'iyyar Republican wacce ta yi magana a bainar jama'a game da fyaɗe da aka yi mata tana matashiya. A yayin tattaunawar, Stephanopoulos ya ce an sami Trump da laifin fyaɗe, kuma ya tambaye ta yadda za ta amince ta goyi bayan ɗan takarar. Daga cikin tanade-tanaden sasantawar, ya zuwa yau Lahadi, tilas ABC News za ta wallafa wata sanarwa a ƙasan bayanan da aka wallafa a ranar 10 ga watan Maris da suka biyo bayan tattaunawar. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A hukumance yau Lahadi ƙasar Birtaniya ta zama mamba ta 12 ta yarjejeniyar kasuwanci tsakanin ƙasashen yankin tekun Pacific da ta hada da ƙasashen Japan da Australia da Canada, yayin da take ƙoƙarin ƙara zurfafa hulɗar da take tsakaninta da yankin tare da kulla hulɗar kasuwancinta a duniya bayan ficewarta daga ƙungiyar Tarayyar Turai. Birtaniya ta bayyana a bara cewa za ta shiga cikin wannan babbar yarjejeniyar ciniki tun bayan ficewarta daga Tarayyar Turai. Shigar Birtaniya na nufin cewa daga yau Lahadi za ta iya amfani da dokokin kasuwanci na yarjejeniyar da rage haraji tare da ƙasashe takwas daga cikin membobin ƙasashe 11, wato Brunei da Chile da Japan da Malaysia da New Zealand da Peru da Singapore da kuma Vietnam. Yarjejeniyar za ta fara aiki da ƙasar Australia a ranar 24 ga watan Disamba, kuma za ta yi aiki tare da membobi biyu na ƙarshe, wato Canada da Mexico, kwanaki 60 bayan sun amince da ita. Yarjejeniyar ita ce kawancen kasuwanci na farko da Burtaniya za ta yi da Malaysia da Brunei, amma yayin da dama take da yarjejeniya da sauran ƙasashe, tanade-tanaden wannan sabuwar yarjejeniyar za ta daɗa kawo ci gaba, musamman ma wajen baiwa kamfanoni zaɓi kan yadda za su yi amfani da tanade-tanaden dokokin asali. Rundunar sojin ƙasar Congo ta bayyana cewa faɗan da ake gwabzawa tsakanin sojojin ƙasar da ƙungiyar 'yan tawayen M23 ya yi kamari a gabashin ƙasar ta Congo a cikin 'yan kwanakin nan, gabanin tattaunawar zaman lafiya da ake sa ran za a yi a yau Lahadi. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Juma'a, rundunar sojin Congo ta zargi 'yan tawayen na M23 da kashe fararen hula 12 a farkon makon nan a ƙauyukan yankin Lubero da ke lardin North Kivu a gabashin ƙasar. Wani mai magana da yawun ƙungiyar ta 'yan tawayen ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewa ƙungiyar ta musanta zargin, yana mai bayyana zargin a matsayin farfaganda daga gwamnatin Congo. Ƙungiyar 'yan tawayen M23 na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai kimanin 100 da ke fafutukar neman mafaka a gabashin Congo mai arzikin ma'adinai da ke kan iyaka da ƙasar Rwanda, a wani rikicin da ya haifar da ɗaya daga cikin manyan matsalolin jin kai a duniya.
Sama da mutane miliyan 7 ne suka rasa matsugunansu. Kasar Congo da Majalisar Ɗinkin Duniya sun zargi Rwanda da marawa ƙungiyar 'yan tawayen baya. Rwanda ta musanta wannan ikirarin, amma a watan Fabrairu ta amince cewa tana da sojoji da tsarin makamai a gabashin Congo domin kiyaye tsaronta. Zafafar wannan faɗan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasar Congo Felix Tshisekedi da na Rwanda Paul Kagame za su gana a yau Lahadi a ƙasar Angola, wadda ke shiga tsakani a rikicin.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Masu sauraro, sallama a gare ku tare da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Halima Abdulra'uf ce ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo.
Maza da yan mata kan kuɗin yi casa har da matan gidan ba ba.
Madalla. A cikin shirin na wannan lokaci za mu duba batun mafita ga yadda zamba ta yanar gizo ke zubar da kima da darajar wasu matasan Najeriya a idon duniya. A cikin makonnin baya-bayan nan ne shugaban EFCC Ola Olukoyede ya yi wa matasan Najeriya gargaɗi akan illolin da ke tattare da aikata laifin damfara ta yanar gizo. Yana mai cewa kamata ya yi matasan su rungumi ɗabi'u da za su dawo musu da kima da daraja a idon duniya, saɓanin aikata barna da ake ta kallon su da shi. Farko za mu so mu ji ina matsalar take daga bakin jagorar sashen wayar da kan jama'a na EFCC, Aisha Muhammad.
Dalilan da ke sa matasan suke shiga wannan harkan da suke engaging in cybercrime, za mu iya cewa gaskiya na ɗaya, iyaye ba sa kula da 'ya'yansu. Muna wani zamani ne da yara kamar suna yin duk abin da suka ga dama, even though mun san cewa akwai too much information kuma, kin gane, a space da abubuwa, amma iyaye ba sa kula da 'ya'yansu shine number one. Kin ga yara za su je su samu abu su zo da shi gida, iyaye ba za su tambaye su daga ina ka samo ba, me kai ka samu wannan, halal ne ko haram, duka ba a tambaya yanzu. Kuma sai ma har a dinga praising ɗinka for having that. Sannan kin ga hura kunnen abokai, peer pressure yana affecting yara sosai. The major one, son arziki da wuri, ko ta yaya ba su damu ba, su dai kawai su yi arziki. So wa'annan abubuwan uku zan iya cewa su ne manyan abubuwan da suke causing wannan matsalar na cybercrime. In iyaye za su riƙa kula da 'ya'yansu, suna sa extra effort su san me 'ya'yansu suke yi, yara suna da waya, suna da internet a gida, su san me suke yi, su san waye abokan 'ya'yansu, sannan su riƙa guiding ɗinsu, ba wai kawai ka bar 'ya'yanka da yanda suke ba. To it would have gone a long way gaskiya su taimaka. Da duk yawanci in kika ga abubuwan da ake fama da shi na societal vices, gaskiya zaki ga negligence ne daga gida. So ba wanda yake son ya yi aiki inda za su riƙa karɓa albashin 10,000 ko 5,000, ba su son su yi kasuwanci nasu na kai. Major cause ɗin wannan abin na cybercrime.
Sai dai wasu iyaye da masu sharhi sun ce ba rashin tarbiyya kawai ne musabbabin matsalar ba.
Assalamu alaikum, sunana Abubakar Muhammad Abujega. To, abubuwan suna da yawa gaskiya. Idan su EFCC sun ce rashin tarbiyya ne daga iyaye, to ta wani ɓangaren za a ga eh, lallai akwai iyaye wanda suke da sakaci. Sakaci in the sense that na farko ba sa sa ma 'ya'ya tsoron Allah, na biyu ba sa jawo su a jiki. Jawo su a jiki sai zai sa yaran su dinga faɗa musu abubuwan da suke ciki. Da Allah in sun gansu suna bin wani hanya wanda ba shi da kyau, su dawo da su kan hanya. An ce tun yana ɗanye ake tankwara shi. Zaki duba ki kuma yanzu zamani ya zo da tarbiyan kana yin shi ana warware shi. Idan ba yara sun fita sun je wajen abokansu suna nuna musu hanyar banza, suna warware tarbiyan da kai musu a cikin gida, ko kuma wayan hannu da muke barin ma yara mu ce wai dan assignment, kuma mu ba ma sa ido a shi, ta wannan ma yara sukan ga abubuwa da yawa da yake lalata su. Sai dai wanda za ka yi ƙoƙarin yi shine na farko cusa ma yara tsoron Allah, ka nuna musu abin da yake da kyau da abin da bai da kyau, su sai ka bi su da addu'a, saboda duk abin ba a hannunka yake ba. An ce Allah ya baka 'ya'ya ne domin kiwo ne a wurinka, to ka iyakan ƙoƙarinka, amma sai ka bi su da addu'a, saboda abin gaskiya lalacewan ta yi yawa. Kuma ni ina ganin ta hanyoyin da za a bi kenan kawai dan ganin cewa an rage wannan abin, dan kawo ƙarshen shi gaskiya abu ne mai wahala, saboda digital era da aka shiga na wayoyin hannu da internet. Da yawanci mun tashi ba mu san duk irin wayannan abubuwan ba, sai yanzu ne yara suka shiga, wasu Suna so su yi kuɗi da wurwuri, ta wannan son kwaɗayin abin duniya yakan shiga duk wani hanya da zai bi ya ga cewa ya samu abin duniya. Allah Ubangiji ya shirya mana zuri'a shirin addinin Musulunci, Allah kuma ya ba mu ikon kiwon abin da ya ba mu.
Sunana Ambassador Halima Zubair Abdulhamid Dambata. Abin da na lura da irin wannan matsala da ake samu da matasa da suke son yin kuɗi da sauri shine kusan zan ce ya dangana da tarbiyya. An ce reshe tun yana ɗanyensa kake iya lankwasa shi. Yanayin yanzu matasa da iyaye wasu ba sa zama kusa da 'ya'yansu, balle in suna tasowa suna irin shekarun daga 10 dama zuwa shekara 17 zuwa 8 shine shekarun matasa mai hatsari. To zaki ga a nan ne zaki iya lankwasa yaron ki ke bashi tarbiyyar da ya kamata, wato abin da ka zaɓa yi a rayuwa, wato sana'a ko aiki ko karatu. Sai ki ga idan ba kin tsaya tsayin daka ba, sai ki ga sun ɗau wani layi. Ai kina tare da ɗanki matashi, zaki kula da irin abubuwan da ya fi sha'awa. Idan ya fi sha'awan ya ga mutane da manyan motoci, sai ki ƙoƙarin ki katse shi a irin wannan tunanin da wuri, saboda duk shi yake jawowa. Sai ki ga matasan mu sun tashi sun shiga abin yin kuɗi marasa tsafta a yanan gizo. Banda wannan tarbiyya, ki san kuma irin hanyar da zaki fara sa shi akan layin tunanin, to in ya girma zai shiga jami'a, wani irin sana'a zai yi, sai a sa shi a wannan layin. Kuma kakki sakan masa, in makaranta ya je ya dawo ki sa shi a lesson, ko kuma ki kai shi masana'ar da yake sha'awa ya dinga musu intern, mai koyo kenan, ana horansa a kai. To duk irin wa'annan wasu 'yan hanyoyi ne zai ɗaukewa ɗanki matashi hankali akan irin wannan yin kuɗi da sauri.
Na'am malama, shin kina da ƙarin bayani akan matakan yaƙi da wannan ɗabi'ar?
Abin da nake gani yana da mahimmanci shine ka sa ido akan irin abokanan da yara suke da su. Zai zama a makaranta ne ko kuma har a kowane ma'amala ne ko gidan bal da suke zuwa. Saboda shi sa ido yana sa ka gane abubuwa da yawa. Ka dinga musu irin binciken nan na surprise ko a ɗakin su ko haka dai a yanayin irin ko cikin abokanansu ko wani abin da suke ajiya suke tara. Insha Allah za ka fahimci cewar to ga inda ɗanka ya fuskanta. So shi sa ido akan yaro matashi yana da fa'ida, musamman a wannan zamani da a ɗaki akan waya, iPad, kan kwamfuta za su iya jawo wata illa da zai ja musu wata babbar asara. Allah ya kare mu, ya ba mu ikon iya tarbiyyatar da yaranmu a tafarkin gaskiya.
To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. Yanzu lokaci yayi da za mu sake sada ku da jagorar sashen wayar da kan jama'a na EFCC, Malama Aisha. Ganin irin bayanan da muka ji daga bakin iyaye, shin akwai shirye-shiryen da kuke don wayar da kan matasa akan illolin damfara ta yanar gizo din?
Muna da programs kala-kala, muna da su TV programs, muna da programs a radio. EFCC kanta ma tana da gidan radio 97.3 FM inda muna wayar da kan mutane, muna yin programs kala-kala da zai taimaka mutane su san menene ma wannan abun kuma menene penalty idan suka yi shi. Don wasu za su ce miki ba mu ma san laifi ba ne in aka yi kaza. To EFCC tana iya ƙoƙarin ta wayar da kan mutane. Muna da program na yara a makaranta, muna da Integrity Club a primary da secondary school, muna da Zero Tolerance Club a universities, sannan muna da EFCC NYSC CDS Group. Duk waɗannan ƙungiyoyin duk don mu taimaka ne mu wayar da kan jama'u. Sannan shi na yaran muna ƙoƙarin mu catching ɗinsu young, wato tun suna ɗanyensu muke son mu kama su saboda kar su samu su fara waɗannan halayen.
Na'am, shin waɗannan shirye-shiryen sun fara kawo sauyi a yaƙin da kuke?
Eh, za mu iya faɗin cewa wannan program ɗin da muka yi ya haifar da haɗin gwiwa mai ƙarfi akan yaƙi da matsalar, saboda mun samu karɓuwa daga wasu stakeholders, duk waɗanda suke cikin wannan al'amari da suke so a taimaka, kamar iyaye, makarantu, civil society organizations. Duka mun samu karbuwa da yanzu ma in wasu suna da any taro that deals with cybercrime suna inviting ɗinmu mu zo mu yi magana a kai.
To Malama Aisha, shin akwai wani shiri na musamman da kuke don dawo da martabar Najeriya a idon duniya ganin irin barnar da aka tafka?
Me muke yi domin dawo da image in Nigeria on the international stage ko? Zan iya cewa programs ɗin nan da muke ta yi wayar da kan mutane, EFCC suna da programs da yawa na yara, na matasa, da kuma wanda muke yi da ƙungiyoyin fararen hula, saboda mun san cewa shi wannan yaƙin ba yaki ba ne da za mu iya yi mu kaɗai. Muna needing kowa da kowa ya zamanto yana tare da mu saboda mu ci nasarar wannan yaƙin. To shi yasa muna wayar da kai sosai. Dama shi mandate in EFCC Is to investigate, to prosecute and to prevent. So prevention din shine wannan wayar da kan da muke yi. Banda wayar da kai kuma da muke yi, muna tabbatar da dokoki, wato enforcement of extant laws against the crime. Idan muka yi duk abin prevention ɗin nan, muna ta mutane wa'azi, kada ku yi kaza, suka zo suka ci gaba da yin wannan abun, to dole fa hukumar EFCC za ta tabbatar da dokokin da ke tare da ita. To shine fa zaki ga an yi arresting mutum, an yi investigating, kuma idan an kama ka baka da gaskiya, sai ki ga an yi convicting mutum.